Gafarta malam, a ci gaba da tambayoyin nan.
Na'am.
Wannan tambayar da ba zan karanta ta ba. To amma dai na yi tawakkali ne kawai zan karanta ta.
To, me yasa? Ka karanta.
Cewa ina yi muku fatan alkhairi.
Na'am.
Allah ya ƙara basira.
Amin.
Muna jin daɗin wannan shiri naku mai albarka. A gaishe da malam daga naku Alƙasim Ƙofar Ruwa. Malam ya ce kawai a gaisar.
To, mun gode.
Ni yanzu na tashi a shi kenan kawai.
Eh, ai kai daga tsallake kai. To malam, muna godiya kai ma wanda kai mana godiya din. Insha Allah.
Sai kuma wannan ya ce, salam malam, ina jin daɗi komai na yi masa baya yabawa. Bana jin daɗi malam, komai na yi masa baya yabawa. Ni kuma wallahi ina so na ga yana yaba mun. Ya zan yi? Allah ya maida malam gida lafiya.
Magana zaki masa. An ci abinci ana raha ana zaune ka je ki ce mai gida. Wato akwai wani abu da ke damu. Dole kowaye shi kai ko general ne shi in igwa ce shi karewar zafi matarka ta je wajenka ta tsugunna ta ce ranka ya daɗe akwai abin da ke damuna. Kowane ne zai ba da hankalinsa ga wannan matarsa. In dai ya auro ki da aure ko faɗa kuke. Me ya faru? Ba na jin daɗi, ina yi maka abubuwa baka yabawa, baka nuna kana jin daɗi. Wannan abu yana damuna a raina. Daga nan kake ƙara cewa komai. Rabu da shi, ya ji maganar. Sai ki ce to na gode. Wata shikenan abu ne kawai ki isan mai da saƙon. Kar a ci gaba da magana, ita magana ba ta da daɗi. Ji ya kamar kin zuba masa wata dalma aka. To kai ki ci gaba da zubawar. In Allah ya yarda in kika gaya masa wannan zai gyara. Amma ki ta ƙududu sai dai ki gaya masa, ai shi bai sani ba.
Allah ya sa.
Da yawa ɗan adam yana laifi ba a gaya masa laifi ba ne bare ya gyara. In dai ɗan mutunci ne kika gaya masa ba kya jin daɗin kaza zai daina. Insha Allah. Wannan shine shawarar da zan baki.
Gafarta malam, ni mijina kwata-kwata baya gamsar da ni. Kuma na rasa yadda zan faɗa masa. Malam, yaya zan yi?
A to ki rasa ba mafita kike nema ba.
To.
Ki gaya masa mana. Taɓa min waje kaza, taɓa min waje kaza. A dai lallaɓa ki samu gamsuwa. Da yawa mata kuna jahiltar kanku a fannin saduwa aure. Mijin nan Allah ya halatta ku yi tsirara ku tare. Duk inda kika san in an taɓa miki zai zama da daɗi, weak point ne, sai ki ce waje kaza. Ko kuma ki kama hannun mijin naki ki kai shi ya riƙa taɓa wajen da zaki ji daɗin. Da yawa wasu matan wasanni shi ya fi biya musu buƙata fiye da mu'amalar kai tsaye. Wasu kuma mu'amalar. To wasannin wajen wasannin akwai kuma guraren da shi sun fi son nan. Wata tana son waje kaza a taɓa kaza ko a ce kaza, wai kunya ta ƙi gaya wa mijin. Kuma tana ta complain ba a gamsar da ita ba. To shi Allah musirri ne shi da zai sani.
Gaskiya ne.
Sai dai in yana da dabara shine zai kai hannunsa ko waye in ya fahimci kina reaction sosai a waje kaza sai ya riƙa yi. Amma ki gaya masa da Allah na fi son ki kaza ko kuma kaza, ko kuma kai algafata malam idan ka ga ta ɗauki hannunta tana taɓawa waje kaza ko kaza sai ka kula da wannan wajen. Eh, wannan shine kawai. Amma ba haka ba, ba ta yadda zaki. Ki gaya masa, ba kunya tsakanin miji da mata.
Malam, muna jin daɗin shirinka sosai, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Malam, idan na je wajen budurwata sai in ka jin ƙarfin sha'awa, kuma da gaske aurenta nake sani.
A ka sa a ranka ne. Duk mutumin da ya je wajen mace waje ƙarfin sha'awa ya sa a ransa ne. Sha'awar ka sa a ranka, ka cire wannan sha'awar. Ka je da ƙarfin sha'awa, sai ka je ma za ka ji ƙarfin sha'awa. Ka sa sha'awar a cikin zuciyarka. Idan ka sa sha'awa ko kana zaune ka sababo kanka sha'awa za ka ji sha'awa. Amma ka cire sha'awa, ba ruwanka da sha'awa. To ba wani matsala. Saka shawarar da zan baka kai mai zuwa wajen budurwa da sha'awa, a bari sai an yi aure a ƙirƙiro sha'awar. Shine mafita. Allah alam.
Malam, matata muna zaune lafiya da ita. Amma tana da ciwon siga. Ni kuma mabuƙaci ne. Malam, yaya zan yi?
Ya za a yi? Ciwon suga yana hana saduwa ne?
Malam ai.
A tambaya za mu yi masa. Likita ya ce kar ka sadu da mai ciwon siga. Idan likita ya ce kar a sadu da mai ciwon siga, ya ba da conditions, wasu ƙa'idoji, sai a bi. Amma matarka, to bari in baka wata gudunmawa. Haltit, shi ma scientific evidence, wato scientific kimiyya ta zamani ta tabbatar da cewa yawan shan haltit kar ya haura 1 gram a cikin ruwan zafi ko a cikin nono ko a madara safe da daddare, in dai mutum yana ciwon suga ko hawan jini, to wannan haltit yana takfifin wato Ɗaga sigan da ke cikin jini ko hawan jini. Dan an ma hana duk mutumin da yake shan maganin ciwon siga ko yake shan maganin ciwon hawan jini ya sha Haltit. Saboda shi ma yana rage, me ake cewa, siga. To saboda haka za ku iya ɗan sa shayin Haltit, gashi nan ana sai da shi duk wuraren da ake sai da magunguna. Ka siyo ka sha, ka bata ta sha. To amma dai ni ban san inda aka hana saduwa da mace mai ciwon siga ba. Eh, ba ni da wani ilimi a game da haka, wallahu alam.
To, gabata malam, wani ya ce, "Salam, sunana Sunusi SK Kurna, ina yi muku fatan alkhairi." To, muna godiya da wannan fatan alkhairi. Assalam, gaskiya wannan shirin yana daɗi. Tambaya ta ita ce, da mace mai ƙiba da mace siririya, wacce ta fi lasting? Daga Ekan Gwammaja, wato da mace mai ƙiba da mace siririya, wacce ce tafi lasting?
Kowace tana lasting. Ya danganta da marikinta. Akwai wanda mace ce za a kawo masa ita mai ƙiba mai kyau, sai ya mata kisan gwani. Sai ta take. Wata kuma siririyar haka tana hannun mai ƙiba, ai mai kuɗi, amma bata ƙiban ba. Ya danganta. Saboda haka kai tsaye sai dai za mu iya cewa a ɗabi'a macen da ta zama siririya ta ɗan fi ƙwari-ƙwari fiye da wadda za a ce 'yan lukuta ce.
To, siririya ko tsililiya ba?
To ni ban san bambancin siririya da tsililiya. Tsililiya ta fi tsillewa game da siririya kenan. To saboda haka, to yanzu akwai dai, ya danganta, individual differences. Shi sa Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i. Auri wadda tema. Wani tsililiya yake so. Wani siririya. Wata dima-dima. Wata 'yar gajera duk. Wata mummuna yake buƙata. Wata mai faffaɗa fuska. Wata mai siririn hanci. Wata mai mama da yawa. Wata mai mazaune, wata ba mazaune. Allah ya ce ga su nan na yi su different female.
Mabambanta.
Yawa. Choose what do you want?
Eh, ka zaɓi
wanda kake so. To saboda haka ya danganta, quality daga kai ne wanda za ka riƙe. Duk yadda ta kai ga lalacewa, in ka riƙe ta, kai girmama ta, ka kula da ita, za ta yi quality. Duk yadda ka kai ga ɗauko mai quality, ko siririya ko mai kiba, in ka wulaƙanta ta sai ta ratattake.
Masha Allah. Allah ya kiyaye.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. To gafata malam, ga wata tambayar ita ma. Ita ma wannan tambayar ta ɗan taɓa ni, amma ba zan ji komai ba, zan karanto ta. Aka ce, "Salam, fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, idan aka yi jima'i sai an yi wanka irin wanda ake yi idan an yi jinin haila?" Idan aka yi jima'i, malam, idan aka yi jima'i sai an yi wanka irin wanda ake yin an yi jinin haila?
Sosai kuwa. Sai an yi. Duk sanda, ba ma jima'i ba, inda wanzan ya yanka ma, inda ya ɓace a cikin mahaifar mace, sai ka yi wankan janaba. Ka kawo maniyi ko baka kawo ba. Inda wanzan ya yanka, inda wanzan iya kamura kan azzakarinka, inda ya ɓace a gaban mace, za a yi maka haddi. Ka yi zina.
Taƙash.
Inda ka sa iya nan, ko sakan ɗaya ka zira, to matarka ta zama bazawara.
Subhanallah.
Saboda haka dole a yi wankan janaba. Idan kuma ya zama an yi da yawa ba a yi wankan janaba ba, to shawara ta farko, in gaya masa gaskiya ko in gaya mai abin da zai ji daɗi?
A malam, Allah na tuba, ni zan ji tsoron kowa ne?
Eh?
Kawai faɗi gaskiya.
To duk sallar da ya bayar sai ya canza ta. Kai tun daga sanda ya aure ma har zuwa yanzu da ya ji wannan, to ya je ya canza sallah. In dai ya tabbatar sallah yana ta yin ta baya wankan janaba. Amma daga lokacin da kuma ya yi wankan janaba, to tsarki ya same shi, ba zai rama wannan sallolin ba. Amma dai ana bin ka salloli da yawa, Allah dai ya gafarta mana.
Na'am. Malam, dan Allah a bani addu'ar da zan yi. Malam, a taimake ni da addu'ar da zan yi wacce zan samu miji na gari.
Rabbi habli minas salihin. Itai rabbi habli minas salihin. Ko da yake rabbi habli minas salihin addu'ar samun yaya ce. Ba ta haihuwa ba, annabawa da yawa in sun yi wannan addu'a ana ba su yaya. To dole in kin yi addu'a sai kin kula. Amma abin da ya kamata, la ilaha illallah al-hayyul qayyum da zaki yi 1000 da safe, 1000 da yamma. Sunan Allah ne mafi girma. Ba ma ke ba, duk wanda kika yi wa addu'a Allah zai bata miji. Ke kin ma gama samu. La ilaha illallah al-hayyul qayyum, ki ta yin wannan. Ba a roƙon Allah da wannan addu'a face Allah ya biya buƙata insha Allah.
Allah ya amince.